سيد الأنبياء والمرسلين وآله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين ومن والاه واقتدى به واستنى بسنته وانتهج ناجه إلى يوم الدين، وبعد. Mun kwan cikin bayanin reshe na huɗu daga rukuni na ɗaya. Na ja aya ta 25 daga cikin Suratun Namli, inda nake istishhadi a bayanin haruffa da tadahulinsu a cikin Ƙur'ani. Allah masu kira a can, ya musu magana masu karatun nan na baya, su tashi su koma can baya can. Wanda ƙa'ida ta Balarabe dama su haruffa sun gaji irin wannan tadahulat. A wannan aya Allah yana faɗa yukhrijul khab'a fis samawati. Fi a wannan mahalli ta zo ne da ma'anar min. Yukhrijul khab'a fis samawati ay minas samawati. Allah na fitar da al-khab'a, masdari ne da ma'anar maf'uli, ay al-makhbu'a. Suna cewa masdari ne na khaba'atu shay'a ay satartu. Khaba'a ya khabi'u khab'an ay satarahu, ya ɓoye shi. Amma a nan khab'a ɗin da ma'anar maf'uli yake, shine al-makhbu, ma'anar abin da aka ɓoye. Ana fici yake fidda abin da ya ɓuya ko ku abin da ya ɓoye daga sammai, wanda a da a ɓoye abin yake, kamar sanyi, kamar zafi, kamar ruwan sama, kamar canjin yanayi, waɗanda in Allah ya tafi da su sai ka rantse babu su. Ya adana su a inda ya adana, da ya ga dama bayyana su sai ka gansu sun bayyana. In sun bayyana sai ka rantse ba da za a dina. Shi ne ke kansa kirari da iya wannan aikin, ya ɓoye duk abin da ya ga dama ɓoyewa a sammai, a nemi abin a rasa. Kuma in ya ga damar bayyana abin ba a san yadda ya ba sai a ga ya bayyana shi. To alhabun nan, kamar da nakan sharhanci kalmomi da suke da ma'ana da tana buƙatar a fito da ma'anar dan fa'ida. Suna cewa alhab a fi samawati, wasu malaman tafi suka ce gaibu, wasu ce zafi da rana da sanyi da ruwan sama da makamantansu, wasu suka ce gaibu. Yadda ya zo a cikin kira Ubayyu, yukhrijul khaba fi samawati, yukhrijul khaba ba khaba ba, wato bi hasbil hamza, shafi ita alhamzar habu, kuma harakar alhamza su ta koma kan ba ɗin, sai zama khaba maimakon khaba a kira'ar Ubayyu. Suna cewa misalinsa sana'atu laba badalan min lab'a. Laba, Balarabe ce laba yana nufin lab'a. Allab'u shine dakashi, irin wannan da ake yi da nonon awaki. A kira Ibn Mas'ud da Malik ibn Dinar, su kuma sun karanta khab'a da ƙasri, khaba, khaba allazi yukhrijul khaba. Mufradin wato da khaba da khaba da khabu duka mafaridu ne, kuma jam'in su khabaya, kamar yadda zo a hadisi: utlubur rizqa min khabaya ko fi khabayal ardi, ku nemi arziki a cikin ɓoyayyun da suke ƙasa. To wannan hadisin yana da mahimmanci, dalilin kawo shi a ƙarƙashin sharhin khaba'a, domin kamar da na faɗa wancan satin, mun karanta hadisai da yawa, sai dai da yake ba ma ƙaidinsu, kuma Hali zai yi insha Allah, kamar da na yi alkawari, a yi rubutu mustaƙilli mai zaman kansa akan wato tantance hadisai waɗanda aka raunana su, imma bisa kuskure wa imma bisa ƙa'idar riwayar sun raunana. A bisa ƙa'idar riwayar, tunda ƙa'ida ce da Allah ne aji ta ba, astaghfirullah, mutum ne aji ta ba Allah ba. Zununiyat ne, illa abinda ɗan adam ya haɗu kai na daga muminai Allah ya sa tambari kai. Sai dai ana samun nadiri ya zama akasi, a haɗu kan cewa wannan hadisi da'ifi ne, daga baya ƙarina ta nuna sahihi ne ta fuskar waƙi'i ko ta fuskar adilla ko ta fuskar muƙarana, ko a haɗu kan cewa wannan hadisi sahihi ne, ciki ikon Allah kuma sai a gano ba sahihin ba ne. Isnadin bisa ƙa'idodin da aka tattala na sahahawa ya haɗa su, amma kuma bai zama sahihi ba. Lallai a fahimci wannan muhimmi ne. Tashihi da tad'ifi su kansu wani aiki ne da ɗan adam ne ya yi, ba wahayi ne ya yi ba. Ƙa'idodin sahahawar ɗan adam ne ƙirƙire su, ba wahayi ba, ba nassi ba. Don haka shi ma za a samu kuskure a cikinsa. Illa Allah ya nuna a zahiri wannan kimshe ne daga gare shi ta fuskar mafi yawan ƙa'idodin abinda aka inganta ɗin ya inganta tare da waƙi, ya inganta tare da dalili. Amma ba sharaɗi ba ne duk rawin da aka ce siƙa ne ya zama siƙa, ba sharaɗi ba ne. Domin wanda ce mai siƙan ba ma'asumi ba ne, da zato ya wanke shi, ba wahayi aka yi ba, ba karanta lauhu almahfuz ya ba, ba a nassi ya gani ba. Ba duk rawin da aka ce za'ifi yake za'ifi ba. Da yawa wanda suka haɗu daidai da zahiri kan za'afinsa, amma a haƙiƙa masana suka ce da yawa rawin da aka soka agun Allah ya fi dubbai da aka wanke. Agun Allah ya fi dubbai da aka wanke. Su ma kuma malaman hadisin sun ruwaci hadisi da wannan ma'anar, sun inganta shi. Rubba ash'asa agbara madfu'in bil abwabi law aqsama ala Allah la abarra. Da yawa wanda ke cidin cidin, dakal dakal, fudu fudu, ana korarsa inda di yaje. Idan an yadda suka ne, ba za a kore shi ba, sai dai a nemi albarkarsa, a nemi riwayarsa. Korarsa tana nuna bai da kima. To annabi ce ana kore shi daga babuka, ƙofofi, amma abun Allah ya kai matsayin da ba sai ya ce Allah ina roƙonka kai ba, zai iya ce Allah na rantsi sai kai. Zai iya cin bashin rantsuwa, Allah na rantsi kai abu kaza, in ji annabi. To wannan kansa yana ƙaidi ga waccan ƙa'idar ta jarhi da ta'dili. Baya ga ku aje batun isma, cewa jarhin nan da zato ne, ta'dilin nan da zato ne, kuma akwai bashariya, akwai ya adamtaka. Ya adamtakan nan tana tare da duk wanda ba masumi ba. Akwai mu'asara, akwai kullati, akwai gaba, akwai sabubba iri-iri da za su iya sa wani rawi ko wani mujarrihi ya soki rawi saboda wani abu a ransa. Kuma an samu irin wani ɗin da dama wanda yana cikin gawurtattun da ba a tuhumar su, amma ɗan adam ne, wani dalili ya ɗauke shi na hassada ya soki siƙa, kamar yadda Ibn Abi Zibin ba irin yadda bai ba sai ya sa Imamu Maliku cikin du'afa saboda mu'asara, saboda hassada, saboda abota da rayuwa tare. Sai ya zama na wannan kuma yunkurin shi ya cutar, sai shi ya yi kar a idan manya. Wannan ne aibinsa, amma shi ma babba ne da ya haƙura da girman wani, ya yarda da abin da Allah ya Imam Maliku bai tasamma sai ya ruguza Maliku ba, da bai samu kansa a halin da ya tsinci kansa ba.
Tare da cewa suka ne. To duk wannan aji gefe tana nan, ina ce muku za a yi rubutu mustaƙilli kan wannan matsala saboda girmanta. Tantance siha ba ta kan riwatu ba. Wannan hadisin na daga ciki. Suka ce hadisi ne da'ifi, utlubur rizqa min khabayal ardi. Suka ce wannan hadisi ne da'ifi. To abin da yasa na kawo shi yau, wannan hadisin ba maganar ingancinsa ake ba, magana ake ta shi kansa za ka iya ƙirga shi a cikin hujjojin gaskatar annabtan ma'aiki. Za ka iya ƙarfafar annabta da shi. Wanda duk ya kiraye a wannan mujtama da muke ciki a yau ya san wannan hadisin ingantacce. Annabi ya ce ku nemi arziki a abin da ƙasa ta ɓoye a ƙasa. Ya ce arziki na ƙasa, ma'ana abin da yanzu kuke iya ribata daga ƙasa duk wasa ne akan abin da yake cikinta. ‘Ya'yan itatuwa ko noma da kuke ba su kai abin da yake ɓoye a cikinta ba. Yau duk ƙasar da kaji ana cirawa yatsa daga ƙarƙashin ƙasa ta samu baramu, arzikin ƙarƙashin ƙasa ne da ita, kowace ce. Ya tabbata babu shakku gun musulmi da kafiri, 80% na arzikin duniya daga duhun ƙasa ake fidda shi. Wannan sai zama mu'jiza. Sadda annabi yake faɗar wannan magana, ba wani abu da ake da ƙasa da ya wuce noma. Amma yake cewa ina arziki na cikin duk khabayal ard, yana cikin abin da suke ɓoyayyu a duhun ƙasa, ba abin da yake bayyane a fuskarta ba. Amma ga sun haɗu kan ko in ce mafi yawansu, duk da shi ma tsibin wasu daga malamai sun gano cewa akwai wato abin da ake cewa guluwi gurin tatsibin hadisin. To wannan hadisi jama'a, kamar da na faɗe shi, a iya ƙirga shi cikin ma'ajizu na manzon Allah. Da haka ma nake daɗa faɗaɗa bayani kan daɗa fito da shi don ya yaɗu ya sanu, a dinga kuma nabbar da mutane mu'ujizar manzon Allah don su daɗa imani da gaskatar aikensa. A Alhaitami cikin Majma'u Zawa'id ya ka hadisi a juz'i na 4 shafi na 63, ya ce rawahu Abu Ya'ala wa Tabarani fil Awsat. To sai ya ce wa fi Hisham ibn Abdullah, a isnadin sa akwai Hisham dan Abdullahi ibn Hibban, ya ce da'ifi. Shi ma Ajluni a cikin Kashful Khafa da ya zo sai ya gini kan wannan magana ta Ibn Hibbana, a al'alamatul Ijluni. To jama'a, akwai Ibnu Dahir Dimashqi, wanda karatunsa na yi shi karatunsa amma a Jami'u Amirul Jaish, wannan mai yawan sukan al-Imam al-Hakim, Ibnu Dahir. To shi yana da ta'annuti galiban, ba ma tare da waɗanda zai zalunta ba, har game da hadisan. Da na duba cikin Musnad da Abi Ala, sai na ga ya ce hadisun la asla lahu. Eh, ba shi ma da asali gaba ɗaya, ba ma da ifi ba ne, bai da asali. Yau kuma ga hadisi shine mai asali, domin yau gashi waƙi'in duniya kaf ya haɗu kan gaskata hadisi. Kenan wannan hujja ce take nuna mana Ibnu Dahir baya tahariri gun magana, wanda a nan za ku ga attabin da muka yi da shi kan matsalar ta'arifin at-tashayyu'u, inda ya faɗaɗa ma'anar tashawu'i ya zama na ƙaunar ‘ya'yan annabawa a gunsa shi'anci. Kawai sai dai ka ƙaunace su a cikin yama, amma ka waro ‘ya'yan annabi shi a gunsa kana da mushkila. To da me Ibnu Hibban ya soki hadisin Dulubur Rizqa? A cikin Lisanul Mizan na Zahabi, cikin juz'i na 6 shafi na 255, tarjama ta 9000, sai ya ce Abin da yake faɗa, qala Ibn Hibbana yanfarju bima la asla lahu. Marwacin hadisin wato yakan kaɗaita da riwayar hadisin da ba yadda asali daga Hishamu ɗan Urwa. Shi wa kenan, wa yake nufi? Yanfaridu bima la asla lahu yana nufin Hishamu ɗan Abdullahi. Yakan kaɗaita da riwayar hadisin da bai da asali daga Hishamu ɗan Urwata. Sai ce la yujibuni ihtijaju bi khabarihi idan farada. Da ka baya burge ni ko baya kawatar da ni in kafa hujja da hadisinsa in ya zama shi kaɗai rawace shi. To shi ko wannan hadisi huɗu da rizqa min khabayil ardi in farada bi an Hishamin an abihi an Aisha, shi kaɗai rawace shi daga Hishamu, daga babansa, daga Nana Aisha. Huɗu da rizqa fi khabayil ardi. To wannan ita ce hujjar da ta sa Haitami ya soki hadisin a cikin Majma'u, Ajluni ya soke shi cikin Kashful Khafa. To saboda girman hadisin na ga dole mu bauta mai. Ba mun fito da shi ta fuskar cewa shi wannan hadisi mu'jiza ne, na kuma biyansa ta fuskar isnadi bisa ka'idar tasu, sai na samu an kuma zalunta sa fuska ta biyu. Hadisi ba za'ibi ba ne hatta a isnadi. Ga dalili na ɗaya, cewa Hishamu ɗan Abdullahi shi kaɗai roci wannan hadisi, cikin ikon Allah na samu ba hanya ɗaya ce da shi ba, yana da hanyoyi. A cikin Tarihu Dimashka na samu hanya guda biyu daban-daban ta kan na Aisha aka karɓi hadisin, kuma ba ta kan Hishamu ɗan Abdullahi ba. Daga Ibnu Abi Ayyashin daga Nana Aisha, daga Ibnu Rabi'a daga Nana Aisha. Kun ji hanya biyu. Sai na kuma samunsa cikin Tazkira ta Kaisarani, hadisi na 117, sai ga isnadin ya koro shi shi ma ta kan Ibnu Abi Ayyashin, kuma babu ambacin Hisham dan Abdullahi. Sai ga hadisin ya kuma zuwa cikin Alkanzu Muntakhab kenan, hadisi na 9303, babu ambatan Hisham ibn Abdullahi cikin isnadinsa. Hanya uku daban-daban, kowace babu Hishamu dan Abdullahi cikinta. Kun ji wannan? Na biyu, sai gashi Ibn Hajar yana inkarin maganar Ibn Hibbana a cikin Lisanul Mizan wanda ya shi kan Mizanul Itidal. A duba juz'i na 6 shafi na 255, a gan inda yake cewa shi Ibn Hajar kenan al-Asqalani al-Hafizu: qultu fa hadha alim fi awwali juz'i biba. Yace wannan isnadi ne ali a farkon juz'u biba. Wa qad waliyal qada'a fil Madinati, ya zama alƙali a Madina. Wa kana min salihi ahliha, yana daga cikin shi Hisham ibn Abdullahi ya ce ya riƙe Madina a matsayin alƙali a Madina, kuma managarci ne daga salihan mutan Madina. Mutum ne na ƙwarai, mutum ne na gari, shi Hishamu ibn Abdullahi. To me dalilin da za a ce in ya kaɗaita da riwaya ba za a karɓa? Wannan sai tabbata ko da ma ya infiradi da riwayar hadisin sahihi ne. Ga shaidar da ya samu daga gun ahlul jarhi wa ta'dili, kuma ba a samu wanda ya soke shi ba. Shi ma al-Imamu Ibn Hibban rahimahullah cewa yayi baya bani sha'awa ruwaitar abin da ya kadaita da shi iyaka, amma bai faɗi ga dalili ba. Ya ce da yana kaɗaita da hadisai daga Hishamu ɗan Urwa daga Nana Aisha. Da haka ni ban san hadisin da shi kaɗai karɓa daga Hishamu ɗan Urwa daga Nana Aisha, saboda yana da hadisai da shi kaɗai ke ruwaita, ba a samu a almajiran Hishamu ɗan Urwa wani ya ce ya taɓa ji ba a gunsa. Kun ga taka tsantsan ne. To sai aka samu cewa mutum ne managarci salihi, baya ƙarya, ko ya kaɗaita sai a karɓa.
Da an samu illa ne gaba da shi, to riwayar da ya kaɗaita da ita sai ta zama da'ifiya. Sai aka samu kuma cewa kuskuren daga Ibn Hibbana ne. Wannan hanyoyin guda uku shi Ibn Hajar Allah bai sa ya faɗi su ba. Kawai ya inganta hadisin da shi Hishamu dan Abdullahi ne, ca salihi ne managarci kuma alƙali ne a Madina. To kuma sai gashi Allah ya nuna cewa ba shi kaɗai ruwaita, an samu riwayoyi ta hanya daban-daban an karɓi hadisin ta gunna na Aisha. Ashe waccan tuhumar ma da Ibn Hibban yake ita ma babu ita tun asali, cewa in fara da bi lam yan farid bihi, ba shi kaɗai ne ya ruwaice shi ba, akwai wasu sun karɓa bayansa. Wannan tabbata mana cewa sukan hadisin khabayar arzi suka ne ɓatacce, hadisin hadisi ne ingatacce. Hadisi ya tabbata ta fuskar ƙanuni na jarhi da ta'alili. Hadisi ya tabbata ta fuskar waƙi'i. Ku sani tabbatar hadisi ta fuskar waƙi'i gaba yake da tabbatarsa ta fuskar isnadi. Tabbatar hadisi a aikace gaba yake da ya tabbata ta fuskar inganta marwaitansa, amma ba a aikace aka gan shi ya gaskata ba. Annabi ya ce kaza, sai aka ce bai inganta ya faɗa ba. Ma'ana ya ce za a yi kaza, ko ya ce kaza in ya haɗu da kaza kaza zai faru, aka ce bai inganta ba saboda akwai wani cikin isnadi. Sai kazan ya haɗu da kaza, sai kazan ya faru, ko kazan da aka ce zai faru sai ya faru. Hadisi ya inganta fiye da waɗanda isnadin su ya inganta. Irin waɗannan suna nan da yawa. Na faɗa muku irin su, manta kuke. A hadisi waɗanda a yanzu ga su nan sun zama mu'jiza ne. Annabi ya ba da labari za a yi abu kaza, saboda su a lokacin su ba abin ba, ko ba sa ganin tunda da ɗan matsala a isnadin, kar a jingina kan hadisin ya zama bai faru ba, reshe juya da muziya ya zama a dinga taɓa musulunci da wannan abu. An fahimta? Shi yasa suke taka tsantsa a irin wannan. To sai ya zama na kuma ga abin mu yau mun gan shi, kenan wannan haufin babu, hadisi ya tabbata saboda ma'aiki. Yukhrijul khab'a fis sama'i. To ƙarshen dai zance al khab'a fis sama'i shine mahallu shahidi, shine wato minas sama'i. Harfu fi a nan ma'anarsa min. Harufa a larabci sun gaji tajawuzi, sun gaji tadahuli. Don haka wajibi ne kan wanda zai fassara zancen Allah ya zama mulimmi, mai kewayewar sani da shigar haruffa wajen musayar ma'ana, sukan shiga junansu. Wannan tana da dukka a larabci tana da haɗari. Irin wannan kuskuren na shigar ma'ana ko ta kalma ko ta harafi ita ta jawo a Khalid ibn Walid ya ba da umarnin a kunnawa abin nan bayi wutar jin ɗumi aka kashe su. Wannan ya zama mushkila babba wadda ta kusa raba kan sahabbai biyu. Kalma ita ta jawo. Ina sa nuna muku waɗanda ba suka rayu da ma'aiki kenan. Taka tsantsan gun hatta duka a cikin harufa wajibi ne. Ya ababin tauhidi, tauhidin nan ba a karɓar sallar bawa ko azumi sai da shi. In kuka jana magana za a auna aiki kaza a lahira, ai sai inda tauhidi sannan aikin ya samu, sannan a auna. Kana mushriki kai sallah, me ma'anar sallar taka? Kana mushriki kai azumi, me ma'anar azumin naka? Wa ma du'aul kafirina illa fi tabab. Saboda haka kafewa kan harfiyar lafazi abu ne mai haɗarin gaske ƙwarai, ko da a cikin sauran tashari'u na musulunci sauƙaƙa, ballantana a cikin abin da yake rukuni ko abin da yake wajibi ko abin da yake ya shafi zatin Allah uwa uba. Wannan karatun namu na yau ciko ne ga wancan na jiya, mana satin jiya, wanda yake cewa da mu mukhalafa ta Allah tana Tabbata a dukkan ayyukansa, a dukkan sifofinsa. Ya yi mukhalafa da dukkan halittu, ya yi mukhalafa da su a sifa, ya yi mukhalafa a aiki. Kuma da dalilin mukhalafan nan ya wajaba a ƙayyade duk wani nassi da yake nuna ɗayantakar sifa Allah da ta bayi, ko ɗayantakar aikin Allah da na bayi. Dan burhanul mukhalafa ba zai karɓi wannan ba. Laisa kamislihi shay'un huwa samiul basir. To sai mu tafi reshe na biyar cikin rukuni na ɗaya. Wannan reshen in ba kuma ta ba shine qiyamu ta'ala bi zatihi, tsayuwar Allah da zatin Allah. Allah tsaye yake da zatinsa. Ina ma'anar tsayuwar Allah da zatinsa? Ma'anar ta jama'a, Allah bai da tahayyuzi fi jihatin aw makanin aw mukhassisin, bai tsaruwa a cikin ɓangare kuma baya tsari wani abu a mahalli, baya tsaruwa baya tsarewa. Yanzu ko da mun kai muna a masallacin nan, mutum ɗaya ya fita an samu raguwa, idan ɗaya ya shigo an samu daɗuwa. To shigowarsa wanda za ta sa ku ya daɗa cika, haizi kenan. Fitarsa a samu gurbi, ta hassusi kenan. Baya riƙar mahalli ba kuma ya haizi a mahalli. Ba za ka ce yana sama ko a saman yana ɓangare kaza, ko a inda yake zaune ya riƙi gu inda zai matsa a samu asarin gurbin wajen. Tsaye yake da zati ba da jiha ko gu ba. Zatinsa yana tsaye ba gu ba jiha, baya riƙar haizi na makani. Da haka yadda yake kanye makani haka yake bayan ye makani, yadda yake kanye jiha haka yake bayan ye jiha, dan zatinsa tsaye yake da zati ba da wani abu halittacce ba. Yanda za a ɗauke kujerar nan sai na koma ƙar tudun da nan sai a gaba shi. Don me? Saboda haizi da nai akan kujera ita ta ɗaga ni, inda za a janye ta sai in yi ƙar. In kuma da zan tashi sai a ga gurbi na ya samu wanda in na zauna zan ciki shi. To saboda ban tsaya da zati na ba. Ga teburi an sa dan na ɗora abin karatu, ga kujera an sa dan na hau na zauna. Zati na bai tsaya da zatin kansa ba, yana buƙatuwa zuwa ga wasu azwatu, suna ce da su akwan. Yana da buƙatuwa zuwa ga wasu akwan. To zatin Allah tsaye yake da zatin Allah kawai, baya tsaye da komai, baya jingine da komai, baya cikin komai, baya riƙa komai, baya tsara komai, komai baya tsare shi. Jama'ar annabi, daga nan ne muke cewa da masu tauhidin zamani, ɗan kwatana da bai da custom duty, tauhidin da kuke yin nan na cewa Allah yana da ɓangare, yana da gun zama, da ƙwaro, yana da nauyi, har ana ɗauko shi, har ana shan nauyin ɗaukan, ana haɗa gumi, al'arshin yana kikiu-kikiu, ana zuwa a sauke shi a ƙar, ana shimfiɗa masa daddumar zinari, ana zama a yi masa fadanci, ranar juma'a ya taso da fuka-fukai. Wannan tauhidin maguzanci ne. Laisa jisman murakkaban min jawahir. Allah ba jiki ba ne abin hawawa daga jauhari, komayyar samuwa wadda ta ke samar da aljismu. Hayula ita ce farkon ɗigon halitta. In hayula ta kai wato ɗigo biyu, to an samu jauharu alfardu, wanda shi bai ganuwa sai da microscope, sai da mai ƙara gani. Aljauharul fardu, in ka raba shi biyu, kowane ɓangare zai koma ya zama hayula, ba mai iya ganin sa sai Allah. Shi ne ma'anar faɗin Amirul Jeshi, wala hayula Min habahu hubi. Yace ta hayular daga mawahibu na ma'aiki ta sami. Tana hayular a haƙiƙa annabi take kafin ta zama aljauharul fardu din. To idan ta kai aka shine an ta kai jauhari ya da jauhari sai a samu saɗi. In ya hau ɗigo uku sai a samu haɗi. In ya kai huɗu ya zama jiki. Ana jin wannan? Wannan wani ɓangare ne a ilimin mandiki. Duk da Shehu Abdulkadir bai san fannin, to amma Abu Hamid al-Ghazali yana son sa. Al-Imamul Magili mutafannini ne a ciki, Shehu Suyuɗi shi kuma yana sukan fannin. To amma inda za a haɗa shi mandiki jawul farani ya haɗa abin yabo da abin suka. To ka ce Shehu baya son mandiki saboda abin da ke cikinsa na ɓarna. Al'imamul Gazali na son mandiki saboda ɗan ɓirɓishin gaskiyar da take cikinsa. To sai a tantance wanda shi ne mai wuyar tantance gaskiyar daga ƙaryar da ita ce kunzumi. Yau ga mandiki shi ya haifar da ilmin riyazat. Ilmin riyazat ɗin nan da shi kafiran duniya suka riƙe ragamar jagoranci a yau. A nan suka banmu, a nan aka mana nisa, aka mana fintinkau, muka zama mabarata a yau a duniya. Muna zaman jiran siɗi, su suke san mana. Aka yi aran gama tsakanin Shehu Magili da Shehu Suyuɗi a Katsina, suka yi wato muƙabala mai zafi. To amma da ke muƙabala ce ta malamai, kowanne na girmama ɗan uwansa. Muƙabala ce ta ilimi mai kyau wadda idan mutum ya sami ta karanta, za ta ba shi sha'awa. Jama'ar ma'aiki, abin da suke faɗa laisa jisman murakkaban min jawahir. Allah ba jiki ba ne wanda aka rakkabar da shi daga jawahiru na halitta ya samu. Domin aljauharu ya ake tantance jiki shine ta kan sifofin kauniya, wanda imma haɗuwa, imma rabuwa, imma zama kawai, imma motsi, imma sifa, imma gwargwado. Waɗannan su ne sifofin samuwa. Malaman mandiki suna da magana mai faɗi a kanta, akan waɗannan simatu da suke cewa akwanu guda biyar. To haɗuwar waɗannan shi ake cewa hudusi. Hudusi kenan. Samaniyatun labudda lil mar'i an yura wa laysa li kulli mar'i ghayru thamaniya. Sururun wa huznun wa ijtima'un wa furqatun wa usrun wa suqmun thumma yusrun wa afiya. An ji wannan da kyau? To don haka wanda yake wajibul wujudi, wajibul wujudi baya buƙatar tarkibi, ba ma zai yi ya zama murakkabi ba. Domin shi wajibul wujudi yana samuwa ne ba da illa ba, ba da sababi ba, kuma ba shi yake samar da kansa ba. Zai mazawa dole akwai shi, don haka akwai shi, ko ba mai iya sauwarta yadda akwai ɗin take. Akwai ɗinsa ba za ta sauwartu ba, domin rashi bai gabace ta ba, balle a ce ga da yadda akwai ɗin ta zam akwai. Ta anan ne duk kaifin basirarka, duk zurfin tunaninka, al'ajazu an darkil idraki huwal idraku. Ka yadda ba za ka iya ganewa ba shine ganewa, in ji Sayyidina Abubakar ibn Abi Quhafa as-Siddiq. Wal bahsu fi zati llahi ta'ala ishrakun, yin binciken yaya aka yi, yace to ka zama mushriki. To shine kuka ji kudubin tauhidi na Kabarawa dan tatai yake faɗa, yaro akwai ka, ashe akwai ni, na'am akwai ka, kamar akwai da ya zam akwai ka, ya zam akwai, da ba akwai da babu kai, da ba akwai da babu kai. Jama'a, a nan bayan kawo muku wannan ta haƙiƙi game da rukuni na biyar ko kureshi na biyar a rukuni na ɗaya, ƙiyamun lahi ta'ala bi zatihi, Tsayuwar Allah da zatinsa. A yau karatuna zai ɗan sha bamban da yadda muke tafiya da karatun kullum. Ga cuta ga magani. Yau zan faɗi ba'alin maganar mujassima khaliyan anid dawa'i, ma'ana aktafi bi zikirin da'i min duni dawa'i, saboda munasaba. Irin wannan munasabar duk sanda ta faru, ta faru ba a baya, ban san ɗaya biyu uku huɗu kuna riƙe. Duk sanda muka samu waɗanda ba su fahimci ma'anar wannan tafiyar ba, nakan wurga musu kasansu. Ta nan ne mutum zai gane ba dabaru ba ne, ba wayo ba ne, ba kauɗi ba ne. Al'ilmu bi ta'allumi, ba haihuwa ba ce. Ko an haife ka sai an rubuta maka. Tsarin karatun shi ne, wannan makaranta ta gaji farmaki da hare-hare daga dalili da mara dalili.
Can maganai babu ya shi kulluhum mu yanda muke.
Hare-hare suna zuwa mana kowa daidai da irin manufarsa da irin abin da ya dame shi a ransa. Amma mu nau'in magantarmu da dukkan wani shakki guda ɗaya ne ba a sauya, ko daga gida ko daga dawa. Kana taso Ashabul Kahfi da hasada sai ta sakan maka kan kura wanda take riƙe da shi yasa kake ganin abin da kake gani, hasada take cin ka game da ita. Tana sakin kan kuran sai ka ga mutum ya bata. Yau ga nukudar da na tashi kai, ba gangami za ku yi ku zage ni ba, ga abin da za ku yi ku kwashe jama'a. Babu wani yabo ko wata dabara za ta tara jama'a, gaskiya ita ta tara su. Zan sakan maka wannan nukudar, ka kira jama'a ka warware, kai ma sai a cika a gabanka. Ba ca ne ba za ka iya ba, a'a, samfur zan baka. Abinda nake kenan a haka ce na ji ana cewa ko ina dabara, ina yaban shehi, ina kwashe jama'a shehi, jama'a shehi sun zo sun mammanne min, an liƙe min, ina faɗarsa, ina yabansa, ina dabara, ina kwashewa.
Ko azurfa ta yi.
Ni huzini an wujudi ya jumlatan wa bi lujaje tauhidi zujini fil qa'ri. To, a dai a guje in fito da karatu. Wala a gaskiya, kamar da wasu ke ta man watsar da wannan hayaniya da aka yi da sunan farmaki kan Jami'ar Rasul a fakaice ko Ashabul Kahfi. Abin da ya sa na ga koya dai a ɗan shafa fuskar a wuce, saboda karatu ne shi ma wannan ɗin. Masu zaton akwai wata dabara da ake irin abin da suke gani na ci gaba ana yi, sun jahilci Allah. Ka shagala da kanka, abin da kake ganin kana son ka cimma, nemi gun Allah. Abin da kake nema baka samu ba, Abdul Jabbar bai hana ka ba. Ni ma kuma ban ba kaina ba, balle in ba wani. Ko ba na iya tsarewa balle in tsare maka. Ita wannan makaranta duk wanda zai ce iri kaza ne ya tara ta, yayi kuskure. Makaranta ce da kowa da irin abin da yake tsinta yake zuwa dansa. Daga wasu lokaci in daga ta daga sai a ce shi'a ne suka taru, wanda idan shi'ar ta haɗo ne da su tsam suke janye jiki, ba a san sun daina zuwa.
Ƙadirawan ma ta haɗa ni da su sun janye jiki, ba a san sun daina zuwa. Kamar da su ma Tijjana in sun janye jikin ba za a san sun janye. Saboda makaranta ce da gaskiya ta sa a gaba, duk mai son gaskiya yana zuwa gun. Da haka masu neman gaskiya ba za su taɓa ƙarewa ba. Makaranta ce da ta haɗa manema gaskiya. Abin da nake cewa yau gashi mun zo kan wannan nukuda, nakan warware kullum, amma yau sakin kan kurar zan. Kan ku wahala kunyan gangamin fasawa Abdul Jabbar zagin sai mai ƙarya ƙazafu sharri ba zai ba. Ba nan ce ta tara ba balle ta fasa. Gani guda ɗaya yau da na zo kanta zan bar ku da ita. Ku yi fushi ko dan ku shafa toka a fuskan nan, ku rufe bakin, ku kira gangami akan aƙidar da kun sani kanta kuke, kuma duk wanda kuke tare da shi kanta yake. Abdul Jabbar da yake karewa faɗa yake yi da ya shafi kowa, kuma don haka kake ma samun bakin da kake wannan fitsarar, saboda an riƙe ma kan ƙahon saniyar da an bar shi da ba kai wannan cika bakin da kake ba, riƙe ma da aka yi haka samu bakin kana wani haushi. To gashi zan saki guda ɗaya a cikin 40 ba ɗaya. Yau ina warware na biyar, to na biyar ɗin zan ban maka shi. Yadda ka faɗa tun kan a haife shi nake karatu, alhamdulillah, amma nuna aikace. Ga wanda tun ba a haife shi ba kake karatu zai sakan maka kan kura ɗaya daga kai 40 ba ɗaya, kuma ina ƙalubalantar ka warware shi. Nukudar yau wadda nake kanta, littafan ka faɗa ka tara, to duba su ai a cikin amsar take. In ka kasa to kaga abin da yasa ba a taruwa kenan in ka zauna. In kuma ka warware sai a taru. Da za ka faɗa wannan zance in ban da shashanci a yau masu zama su zagi shehunan akwai inda ake cikowa irin gunsu. To su kuma da me suka tara ke? A? In ka ce ni na tara ne da dabarar yaban wasu shehunai, to kuma wannan da suka tara da zaginsu ba, su kuma ya aka yi? Suna surfa su zagi na cin mutunci kuma an cika, to su kuma ya aka yi? Ka gane Allah ne yake dan uwa, tafi gun Allah, wannan sadar ba inda za ta kai ka. Kuma magana guda ɗaya, jami'ar Rasul daidai magana. To ni godiyar da ne wa Allah da aka kan kasa na ji babu wanda ya iya ƙaryata harafi ɗaya da na faɗa. Sai dai aka ɗau nukudar aka mayar wani gu don a tunzara jama'ar Shehu Ahmadu Tijjani. Ya taɓa Shehu Tijjani, ko a ina na taɓa Shehu Tijjani? Ka taɓa min Shehu Ibrahim ɗina nawa. To ya ilahi, ni ai kullum mai neman gyara ne, a ina na taɓa Shehu Ibrahim ɗinka don in tuba? Faɗa mun go. Wallahi in na tabbata na taɓa shi sai in tuba, ba Shehu Ibrahim ba, ko mai gadin gidana na taɓa Allah zai mun hisabi. Zama na lafiya in tuba. A ina na taɓa Shehu Ibrahim? Kawai da na mayar da yadda aka yi muka samar da masallaci, cibi sai zama ƙari don baka da bayanin da za ka yi bisa abin kunyar da kai. In jagorance ka a samar da abu kai mitin ka murɗe ka ce baka yadda na shiga cikin tafi da shi ba. To an sakar da ka'ida duk wani batijjani da yake zuwa wannan gurin wana guna ya fita. Ni ko da naji, da naji, amma na musu wani gata, na roƙan musu afuwa, na ce mitubi modibbo, mitubi modibbo, tuba suke a sassauta, tuba suke a rangwanta, a sassauta, ka a kore su, a daure dai a musu afuwa su zama a masu laifin, amma kora gaba ɗaya ai ba an zafafa. To sai dai kuma tambayar da nake musu dukansu, har wanda suka sa shi suka koma kan kujeru suka saki tumbi, sai suna huci yaya. Kai ma baka iya wa kanka balle ka sako wani yayi maka. Tambayar da nake, Duk wanda ya zo gun Abdul Jabbar ya bar Tijjaniya, to ya wajaba ku bayyana dawowar ku cikinta dan kuma kun batta kan su zo ku kuka fara zuwa gun Abdul Jabbar. Kaf ɗinsu duk wanda ya magana ba wanda bai zo gun Abdul Jabbar har maktabarsa har Ashabul Kahfi har kuma kai kafi kowa sanin me ya kawo ka, me ka zo. Saka tunda duk wanda ya zo guna ya bar ɗariƙa, ya kamata ka bayyana shigar ka yanzu, domin tuntuni ka riga shi bari. Kan kura shi ne zan saki shi Ibnu Taymiyya da za ku ji muna yadda za su ga kamar kurar taga mun sheke shi, ba karaman magana ba ce. Wallahi duk karatunka sai an huwace ma. Ba wai aka tara larabci ba ne. Na ji wani mai kauɗi yana ta ƙaƙalan ainin da bado ya zaci a nan abin yake. To dukansu ga kan kuran na saki su kama ta. Shi Ibnu Taymiyyah da yake cewa Allah jiki ne, yau ga nukuda ita ce karatunmu. Dabara yau abin hawa hawa, kuma ina son yadda suka faɗan nan an yi kaza an yi meye ba kai ba ne kaza, ni ban ba kowa ba ne ne, amma ina faɗa abin da nake an huwace mun. Sannan babban abin da nake gode wa Allah a iya sani na dan Allah nake, ba na neman yaban kowa, ba na tsoron su kan kowa. Abin da Ibnu Taymiyyah ke faɗa a Fatawa juz'i na 5 shafi na 192, yi ƙwarai kuwa don a gwaru-gwaru. Al-kalamu fi wasbillahi bil jismi nafiyan wa isbatan bid'atun lam yaqul ahadun min salafil ummati wa a'immatiha inna Allaha laysa bi jismin kama lam yaqulu inna Allaha jismun. To tanan ya shiga. Kace ba jiki ba ne, jiki ne, ce ta bid'a ce. Salafu ba su yi wannan zance ba, ta nan Yahuda. Kamar da a juz'i na ɗaya cikin Minhajul Bid'a yayi wannan lafazin. Amma lafzul jismi wal jawhari wat tahayyuzi wal jihati wa nahu zalika balam yandik kitabun wala sunnatun bidhalika fi haqqi llahi nafiyan aw isbatan, wa kadhalika lam yandik bidhalika ahadun min ashabati wat tabi'ina lahu bi ihsani wa sa'iru a'immatil muslimina min ahli baiti wa min ghairi ahli baiti. To bai tsaya nan ba, ya matsa gaba, duba Minhajul Biɗa juz'i na 1 shafi na 148, ga abin da ya ce: Wannan fatu waɗanda suke cewa Allah ba jiki ba ne, muttafiquna ala anna zawahirar nususi tajsimun indahu. Su da kansu sun yadda in aka bi zahirin nassin Qur'ani da hadisai za a mai da Allah jiki. Masu cewa ba jiki ba ne sun ittifaki kan zahirin nassi yana nuna jiki ne. Walaisa indahum bin nafiyi nassun, in sun haɗu ko sun rabu ko sun curu ko sun dunkula ko sun ɗaiɗaita, ba za su iya kawo nassi da ya kore Allah ba jiki ba ne. Amma da kansu sun yadda akwai nassin da ya ce jiki ne, don sun ce an bi ta zahiri jiki ne, amma fa ba su da nassin kuma da ya ce ba jiki ba ne. Fahim mu'tarifuna bi anna qawlahum huwa al-bid'ah. Ibnu Taymiyyah ce kenan su da kansu sun yadda cewa ba jiki ba ne shine bid'a. Wa qawla munazi'ihim aqrabu ila sunnah. Masu ja da su suwa kenan? Masu cewa jiki ne shine yafi kusa da sunnar Annabi. Yace amma zikiru tajsimi wa zammil mujassimati fa hadha la yu'rafu min kalami ahadin min salafil umma. Sukan cewa Allah jiki ne ko sukan masu yi wa Allah jiki, fa hadha la yu'rafu min kalami ahadin min salafi wal a'imma. Ba a taɓa jinsa a bakin ɗaya daga magabata Ko a'immatu na musulunci wani ya soki a ce Allah jiki ne, ba su taba ba. Ko sun soki wanda ya ce jiki ne? Karatu baya fitowa, baya fitowa nan karara. Ya ce ba a taba ji salafu sun soka don an ce jiki ne su ce a ba jiki ba, ko aibi ne, ko ya ce ba su taba ba, kamar da ba su taba sukan kuma wanda ya ce jikin ba ne. Ai an sani marra aminkum munkaran nanan, inda munkari ne da sun yi faliyu gayyiru. Kenan salafu sun yadda jiki ne, kuma suna tabbatar da wanda ya ce jiki ne. Kama la yu'rafu fi kalamihim aidan alqawla bi anna la jismun aw laysa bi jismin, duk da a jikin maganar su ba su fito sun ce jiki ne ko ba jiki ba ne, bal zakaru fi kalamihim, amma a maganar su sun faɗi allazi an karu ala jismi nafiyal jismi, sun musawa jahamiya cewa Allah ba jiki ba ne. Dan me jahamiya za su ce Allah ba jiki ba ne? Kun ji wannan kwan gaba kwan baya. Karatun da ya fito yana son ya tafi ne yana tsoro. Ya ce ba su taɓa cewa ba jiki ba ne, ba su taɓa sukan wanda ya ce jiki ba ne, kuma sun soki wanda ya ce ba jiki ba ne. Ina cewa da masu faɗa da Ashabul Kahfi, saboda ta riƙe musu kan bijimi, har sun samu damar su yi waƙe-waƙe, su yi habaici, su duba Sarihul Ma'quli li Sahihil Manquli, hamishin Minhajul Bid'a, juz'i na 1, shafi na 142, sa ga abin da Ibnu Taymiyyah ke fuskantarwa. Ina jiran amsa ga abin da ce. Wa amma qauluka laysa murakkaban, da zaka ce Allah ba hauhau da shi aka fa in aratta bihi annahu subhanahu rakkabahu murakkibun wa kana mutafarriqan, idan nufinka wani ne daddora shi, jajjona shi, daddaure da a rarrabe yake, wannan kun tafarruqu wa misalu, kana nufin a iya kokkwance shi a rarraba shi, a wannan ba daidai ba ne. Ya kora zance zuwa kullu hazil aqwal, ai cewa ba jiki ba ne, ba rakabarwa aka, bai da haizi, bai da kaza, bai waɗannan duk zantuka wanda ka sani ba shehi na ba, ba shehinka ba, shehun nan shehunanmu da akan wannan aƙidar da nake ta faɗa, na zo yau na dasa mata sansani a mataccen masallacin da aka bari ya mutu, na zo nake raya shi da kare ka kana bacci, baka kawo ɗauki ko ka taya a yi koda da kyakkyawar kalma ba, ka haɗa gungun hari. Wace amsa za ka bayar ga abin da kan kura yake cewa? Ya ce muhdasun bai na ahli kalami al-muhdasi, maganganu ne na masu ilimin kalamin nan na bid'a, dan ya takallami salaf wal a'immatu fiya, malumma ba su taba fadar wannan, bai da haizi, bai da tarkibi, bai da jiha, baya da kaggu, salafu ba su taba fada ba. Ina jiran ka faɗan suwaye a salafin suka faɗa. Shi da Ibn Taymiya ya bugi ƙirji. To dan Allah in kuma jinka a ƙofar mata ka kira, wallahi ni in ka ban gayya ma zan zo dan kabbara zan, bana hasada ni munna nake in samu masu tayawa, amma ka buya a bayan daga an riƙe maka kawon saniya kuma kana muntsini, in na harba ka da kafa ba za a kuma jin labarin. Bal kanu yunkiruna ala ahli kalamin alladhina yatakallamuna bi misli hadha an-naw'i. Yace salafu ma Musa wa dimmi irin wannan magana suke. Ba na son tsokano rigingimu, amma da sai in ɗauko maka irin wannan maganganun a ɗakin ka duk akwai su. Wannan da nake kare wannan, ba ka da wani shehi da ba akan wannan ya gamu da Allah ba. In wannan aƙida ta zama ɓata, ta zama bid'a, ta zama wuce, ai ba ma shehin tuko, balle a zo a ta kokawa ana rigima kansa. Ya zama ba shi ma gaba ɗaya, dan ya zama bai da addini, bai da aƙida, bai da Allah, bai da fuska. Ka bari mu kare shehin, kai ke tallansa. Amma mun zo muna kare shehi, kai kana yaƙan mu, muna kare aƙidar shehi, kuma wallahi ba za ka iya kare ta ban an baka da ita. Ba ci gaba ki nake ba, ai gashi nan ga lasifika nan ga magana nan. Ba da wasu na faɗar karaɗi ba ne, yi karaɗin kai ma. Ai da ban faɗa ba ko?
Amma kowane magana da lokacin yinta, kuma lokaci ne na ba da amsa nake ba da, kuma ta ilimi ba ta cin mutunci irin wadda kai ba. Kuma in kana da amsa da zaka bayar, ƙasar ɗin da na sa a nan na yi bayanin yadda aka samar da masallaci, shi zaka ba amsa. Ba ka kaɗa ƴan uwa muskinai waɗanda ba su san me ake ciki, ka baza ka yaɗa sharri ka baza a gari, wai na taɓa Shehu Ahmadu Tijjani, na taɓa Shehu Ibrahim, na taɓa ya an taɓa halifanmu. A nan fa na yi bayanin, kuma har yau ba a rufe wata 2 ba. Balle ka ce wani abu ne da ya wuce haka canja shi. Ba na amsa da na ce ina gefe kuka tattaki kuka je guna neman madadi, ƙarya ne ba ku je ba. Ba sai da dabara ku kakaf ta ƙare kuka rasa mafita kuka dangane da ni. Kuma da na shiga dagar Allah bai buɗa ba, an bankara gashi ya samu. Kana da amsa, wannan ce amsar da zaka bayyana, ba ka min sharri ka ce na taɓa wani na ya haka aka yi har ka shigan min da takalman da ba dan na bari ba da ka ci duka a ranar, ba dan na hana ba. Da zabaniyatul lahi sun baka laka-laka a ranar sun laka laka. Wannan ce amsar da zaka ban, ba ka mun ƙarya ka yaɗa ba. Na faɗi ga yadda aka yi aka samar, na faɗi kun yi kutukutun cewa sai kun fidda ni, kuma da ke ina da su ni na samar da da yawa. Na bar muku shekara 6 kuka kashe ku, na zo kuma yanzu na shigo ba ni fidda ni dan Allah ne kawo. Abinda na faɗa ɗaya ne wanda za ku yi ku zo mu raya tare, amma fidda ni wannan wasa ne. In wuce gun bayan kun gaza, in wuce a samar da gun, kuma in saka muku gun shekara 6, ku bar wa magauta su zo su kewaye mana gashi, su zo su kuma mamaye can gashi. Duk abin da suka kai aka yi a rediyo ba su faɗa an kewaye ɓangaren masallaci na arewa ba, kudancin duka babu a ciki, saboda ƙin Allah akan kuma nan daga ta tashi. Wanda yanzu ma za mu je an kawo sabuwar ɗin da aka karya za mu mayar Musa. Abin da ya sa ba za mu ce ga matakin ɗauka ba, saboda mu muna tafiya bisa doron adalci, muna son kuma bisa yaƙini. Mun ga signboard da safe an karya mana shi, to amma akwai shubha ta an yi iska. Allahu alam, iska ce ta karya ko ‘'ya'yanta ne? To idan iska ce ta karya, wannan kaddara ce daga Allah, mu masu runguma kaddara ne mun karɓa. Amma Allah in ‘'ya'yanta ne za mu kuma tsai da shi. Ba ɗan halab ba ne in mutum ya kuma barin tsaye, don mun san suwaye kuma mun san inda za mu karya mu ma. Dagar za mu ɗauke ta daga nan tsam mu bi mutane gida-gida. Ba za a zo nan a ta iya kusan mu akan haƙƙinmu ba, akan gaskiyanmu ba. Kuna bacci a gidaddajinku kuna kawo mana hari, za mu je mu hana ku baccin kuma. Wannan bisa bidaya ina jan kunne ga wannan wanda nake cewa mai bakin yan gezo, wanda ayyuka zama mai bakin jaba. Yau gashi da makwallai ya zo ya kukkulla ƙofofin masallaci. Shi wannan mai kama da jabar baki ne da shi, ɗaya ya fi leɓen ɗaya ya fi ɗaya tsawo. Fasalin bakinsa fasalin bakin jaɓa. Shi ya zo ya kukkulle. In ka kuma zuwa, idan ka kuma raƙo gurin nan da salon fitina, za mu fara saukar da aya kanka. Ka je rediyo ka yi rashin mutunci, mun ƙyale ka don baka isa ba. An kuma sako ka. Tun anan na zo taro ya zo, sanda duk muka yi dagan nan yana can alaɓe, ba mu taɓa ganinsa ba. Duk a waɗanda na gani a dagar da aka yi ta samar da gunnan bashi, sai a yanzu za a yi amfani da shi ya dinga kawo mana matsala. To muna baka shawara, ka taka kanka birki da wuri, Sunusi. Amma in ka ƙi, za mu taka maka. Wannan kwaɗinan da suna a zan ya zo ya sa ku kulle mana masallaci yau, to an yi na ƙarshe. Wallahi in ka kuma sai kai nadama.
Mu wuce kan wanda suka sa shi mu ci gaba. Ga sako muna bayarwa, mu da kuna faɗa dagan mu a fili take. Ba rufe-rufe, dan ba wanda akan gaskiya ba wani abun tsoro. Ai yau ya zama baka da gaskiya shine sai kai shayi. Haka kawai muka zo muke abin nan. Ka faɗa ka rantsa. To shi dai shugaban mujassimai ba da kai ke ba. Kafin ka zo ka ta kururuwa haka na ɓangarancin ɗariƙa, fara matsai da ta tabbata ma ɗariƙar tukun. Aƙidar ka ma gashi. Dan an bakka da ita ba za ka iya kare ta. Ina faɗa dan mutum ya ji haushi, ya bincike, ya bi diddigi, ya bi diddigi. Tun da dai bin diddigin, ai na gane irin bin diddigin. Ƙarshe ka zama bi diddigi. To dan ka ji haushi ka bi diddigi, ka raƙi da ka tukun. Wadda in ba ita ba ma ɗariƙar balle har a zo rigimar shehi. Akwai kalma da ya faɗa da ta ban tausayi, ta ban dariya. Su ba sa sukan iyayensu, su ba su ce iyayensu sun yi ba daidai ba. Ta ban tausayi. Saboda na gane abin da ya juya ya faɗi wannan. A nan na sa su suna cewa su abin da iyayensu suka ɗora su a kai ba sa neman hujja. Ni ko na ce wannan abin kunya ne. Iyayenka Allah bai aiko su ba. Babu wata hujja a magana iyaye. Da wannan kafiran Makka suka ɓata. Bal nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana. Allah ya ce, awalau kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an wa la yahtadun. Hujjar iyayenka ita ce magana, ba abin da suka ka gada gunsu. In ba su da hujja ka rabu da su. Ba abin da Allah zai da iyayenka in suka saba gaskiya. Mu haka namu iya, ina maimaita ta. Mu namu haka suka ce mana. In wannan ne sukan iyaye, to su iyayen da kansu su suka koya mun, suka kuma ce in ban yi wannan sukan ba, ban haifi ɗa ba. Abin da annabi ya yi shi za mu lura da shi, mu aikata, wanda bai ba mu bar wa shaiɗanu. Wannan a Hausa ya faɗa, kuma a Larabci ya kuma jaddada min a yaren Balarabe. Ya ce min, wa khallu maqalata ma ja fulanun bihaza wa ma huwa min ara'ihi. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah. Fama ja'a anhu akhadna bihi, bihi na'tasi wa bi anba'ihi. Allahu, Allahu, Allah, Allahu, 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 Allah. Ni haka iyayena suka ɗora. Ban hana kai ma kai naka kukan gidan naku, amma ba kuma ba zan bari ka soki gaskiya ta ba. Ni iyayena sun ce min ba a aiko su ba. Abinda annabi ya faɗa shine gaskiya, kuma in aiki da shi ko da ba a kansa suke ba, su ma in ba su yi ba rashin sani ne, ba ja ba. A kai naka iyayen tunda abinda suka ce shine wannan, kai ka san wace amsa za ka bayar. Amma ni na iyayen can suka yi laliban mai annabi ya ce muke, don haka kai ma lalibi. To, na kuma maimaita, in wannan ne taɓa mahaifa, madalla da wannan taɓa. Kai kuma ka je kai ta yaban naka da wannan da suka ɗora ka akai. Gashi nan ya faɗa, ya ce, kanu yunkiruna ala kalamin ladina yatakallamuna bi misli hadha an-naw'i fi haqqi Allah ta'ala nafiyan wa isbatan. Duk aje wannan, kuma al-aqaidul adudiyya na Ibn Taymiyyah, kaga inda ya tumbatsa ya zuba datsowa nai. In mutum ya koma gun karatun a nan zai gane dagar.
Kai ta kai shiga yana cewa al'arshu qadimun bin nau'i, wajen magana tajsimi da ake cewa in ka ce Allah jiki ne yana kan al'arshi, kenan al'arshi qadimi ne. Yace i qadimi ne ba da gangar jiki ba, da nau'i. Al'arshi, in ji Ibnu Taymiyyah, ce na'am qadimi ne, yana itirafi da ta'addudul qudri. Ai na kawo muku magana a karatun da muka wanda Albani da kansa ya farmai cikin fatawa nasa, ba na kawo ta ba farkon karatun da muka yi, yadda suka yi da Albani ya farmai a kai. Kuma saura ka tafi kana neman takardar da na rubuta. A to ai ko ya samu wancan ba za ta warware masa kan kura yana nan baki buɗe. Magana ce ta gaskiya. Yake cewa ai annahu ta'ala lam yazal yuqdimu arshan wa yudisu arshan min al-azal illa abadi kama lahu al-istiwa'u azalan wa abadan. Istiwa'in nan dai azalan wa abadan, haka al'arshi yake azalan wa abadan. Sai dai shi al'arshin ya samar da wannan, ya rasar da wannan, ya samar da wannan, ya rasar da wannan, ya samar da wannan. Da haka shi al'arshi yana da samuwa, yana da karewa, amma a nau'i kadimi ne. Wace amsa zaka bashi? Da duk yau za mu ba da wannan amsa. To amma tun da abu ya zo da wannan waƙiya, za mu saki kan kurar, ka fara tabbatar da aƙidar taka, sannan ka zo mai rigimar falalar ɗariƙa. Ni wannan ba cikin lissafi na. Kowace za a yi, ni har zuciya nake faɗa. Kowace za a yi, ni abin da dame ni a yi ta yadda take. A daina siyasa, a daina jam'iyyanci, a daina biyan buƙatun duniya da ɗariƙun sufaye. Ba don haka aka assasa su ba. Ni magana da nake kenan, wallahi a zama duk Tijjaniya ba ni da bakin ciki riɗin farce. Don me? Na san in duk aka zama Tijjaniya gaba ɗaya, abinda nake a Kadiriya shi za a yi, in dai yadda take za a yi. Suna ne kawai, ni sunan nakewa. Kai na kake da matsala a yi Kadiriya, to kar a yi ta duk a zama Tijjaniya. Abinda nake yin, in dai yadda Shehu Tijjanin ya assasa za a yi, to ai daga Kadiriya shi ma ya samu ta. In kuma kana musu gaya ma gurare barkatai. Za ka gani. Mahaifiyarsa Allah ya kara mata yadda har ta koma da tashabin shi Abdulkadir ta rasu. Ina da matsala. A daina Kadiriya gaba ɗaya a koma Tijjaniya. Ni da abin da zai dame ni a yi ta yadda take. Kai ta dama a siyasa, a biya ma bukatu, a tara ma jama'a, ka karɓi tsari. Ba abin da ya shafe ni da wannan. Wai har magana faɗa da Shekarau, faɗa na da Shekarau. Sai a yanzu ka su tado da shi faɗa da Shekarau. Wai da na yi faɗa da Shekarau, yanzu kuma na ga shi wannan ba zai yi ne faɗa da shi ba, sai na laluba a manyan gari na ga waye ya fi dama dama na rukumo da shi. Allah ya sauka. Ta bakin gabiya ta ce Allah ya wadaran naka ya lalace. Ku ba ku ji ƙasar ɗin ba ne? Jama'a, ga wata at-ta'sis fi radd asasi taqdis na Ibn Taymiyyah, hamishin Kawakibud Darari. Ga abin da ya ce min al-ma'lumi, a duk tabin duk da na faɗa wanda ba su da shi su zo na ara musu. Min al-ma'lumi anna al-kitaba wa sunnata wal jama'a lam yadib anna al-jisma kull al-ajsama kullaha muhdasa. Ku ji da kyau wannan babbace. Ibn Taymiyyah ya ce yana daga abin sani da Qur'ani da sunna da ijma'in malamai, babu inda aka ciro cewa dukkanin jikkuna samammu ne, hadisai ne, fararru ne, babu. Wa anna la laysa bi jismin, ko Qur'ani ko a sunna ko a maganar salafu, babu inda suka ce Allah ba jiki ba ne, wala jauharin ko suka ce ba jauhari ba ne, wala mutahayyizin ko suka ce baya tahayyuzi yarkibu, wala fi jihati ko suka ce baya kiha, wala yusharu ilaihi bi hissin ko suka ce ba a nuna shi da yatsa, a ci ga inda yake a nuna da yatsa. Ku ji da kyau.
Fa kaifa saga hadha an-nafi bila kitabin wala sunna? Ibn Taymiyyah ce yana tambayar duk wani mai wannan aqida, ta yaya halatta ka kore ba a kore a nasi ba? Waye ma wahayi? Kawo go. To muna tambaya, a ina aka kore? A ina aka kore? Kafin kai bambami, to yi bincike tukuna kama kara aqidar. Wannan nukuda ɗaya ce daga 40 ba ɗaya. Na sake ta kuma za ku sha mamaki. Ya nan za ku gane daga Ashabul Kahfi ba ta wasa bace. Sai sanda aka daga kai muna sakin ɗan makuɗi, sai ka ga maza na zubewa. Yan za ka yi zagaye da wannan, maza na gudu. Ina amsar? Wallahi ba karama bace, ba sassauka bace. Wannan kenan. Kuma duba fatawa, juz'i na 5, shafi na 18, ya ce hazal lafzu, shi wannan lafazi, wani lafazi? Nafiyul jismi, kore Allah jiki ne da kuke ta cika baki, laysa fi shay'in min kutubillahi almunazzala. Ibn Taymiyyah gara ya ce ba Qur'ani yake magana ba, duk littattafan da Allah ya saukar a kawo masa gun da Allah ya ce shi ba jiki ba. Almunazzalati min indi, wadda aka saukar da ita daga gun Allah. Wala huwa ma'surun an ahadin min anbiya'ihi wa rusulihi. Ba a taɓa ruwaito wannan ba daga ɗaya ba annabi sallallahu alaihi wasallam, annaba duka a kawo inda ɗayansu ya taɓa cewa Allah ba jiki ba ne. La khatamul mursalin wala gairihi, ko annabi cikamakin annaba ko waninsa a kawo. To ga wata tambayar, kawo ina go Ashabul Kahfi ta koma gefe. Allah huci zuciyarka, zo zauna ga kujerar. Kana ganin cewa mutane za su haɗu kawai kan yaban mutum ba dalili? Annasu akyasu min an yahmadu rajulan min ghairi an yajidu asara ihsani.
Taimaka a warware wa musulunci, wallahi ba za su iya ba.
Wannan kenan. Wai za kana bi hadhihi masaba, Ibnu Taymiyyah ci gaba da cewa idan maganar haka take, wa qad ulima anna la akmala li hadhihi ummati dinaha, bayan an tabbata Allah ya cika wa al'umma addini, ba abin da ya rage da bai faɗa ba. Wa anna Allah bayyana li hadhihi ma tattaqi, ya kuma bayyana mata duk abin da ya kamata ta guda, kamar yadda ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati zuwa ƙarshen aya. Ya kuma ce wa ma kana Allahu liyudilla qauman ba'da idh hadahum hatta yubayyana lahum ma yattaqun. Ya bayyana duk abin da bai da kyau wanda za a guda. A ina ya ce ku guji ce min jiki? Kawo gun. Ya ci gaba da cewa inna hadha kalama laysa min dinillah, cewa Allah ba jiki ba ne zancen banza ne, ba addini ba ne wannan, in ji Ibn Taymiyyah. Wala min al-iman, ya ce ba imani ba ne. Wala fi sabilil mu'min, sabilil mu'min, wannan ba hanyar mu'minai bace, babu wani mu'mini da ya tsaya faɗa Allah ba jiki ba ne. Wala min da'ati Allah wa rasulihi, faɗar Allah ba jiki ba ne, ba wata da'a bace ga Allah kuma aikin Allah. Wa idza kana kazalika, idan magana ta zama haka, famanil tazama atiqadahu faqad ja'alahu min al-iman wad-din. Wanda ya kudiri wannan a ransa Allah ba jiki ba ne, ya kudiri wani abu a cikin addini wanda baya ciki. Wa zalika tabdilul lid-din kama baddala mubtadi'atul yahudi wan nasara. Kudirar abin da babu a nasi musanya wa Allah addini ne, irin yadda 'yan bid'an yahudu da nasara suka musanya wa annabawansu addini, wa mubtadi'at hazi al'umma, da 'yan bid'ar al'ummar annabi. Ya jazance datsuwa nake. Inna Allaha nazzaha nafsahu fi kitabihi anin naqaisi. Duk sifar da baya so alqur'ani ya faɗa, ya ce ba na santa, ya tsarkake kansa daga ita, taratan bi nafiya wa taratan bi isbati abdadiha. Wani gun ya tabbatar da kansa ya kore sifar, wani gun ya tabbatar da kishiyarta dan ya kore waccan, ko kuwa ya kore ta kai tsaye, ni ba kaza ba ne, ko ya faɗi sifar da kishiyarta ce ya tabbatar ya kansa kirari da ita. Ku ji da kyau, ya ce kamar me? Kamar faɗinsa lam yalid wa lam yulad, da baya son a ce ya haihu ko an haife shi, ya faɗa ƙarara. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad, ya ce ban haifa ba, ba a haife ni ba, ban da kini.
Ina ya ce ni ba jiki ba ne? Inda baya so a ce man jiki, duk sifar da baya so, ko ya kore ko ya faɗi kishiyarta. Kamar ya ce kul alhamdulillah allazi lam yattakhidh walada, ga ya musu godiya ta tabbata ga sarkin da bai riƙe da ba, baya son a ce ya riƙe da, sai ya kore riƙadda. Ina ya ce alhamdulillah allazi laysa bi jismin? Ina ya ce? Wa kadhalika al ahadith, wa hadisai duk a wannan tsari suke. Kamar faɗin sa sallallahu alaihi wasallama, inna Allaha la yanamu ma yanbaghi lahu an yanam. Allah baya bacci, bai kamata ya bacci ba. Ina ya ce Allah ba jiki ba ne? Bai kamata ya zam jiki ba. Ya kai mai bin diddigi alhadisa, karanta har ƙarshe. Ibnu Taymiyyah ce kamar yadda ya ce Allahumma antal awwal wa laysa qablaka shay'un wa antal akhir wa laysa ba'daka shay'un, ya kore. Kawo inda ya ce Allahumma antal ladzi lasta bi jismin wa lasta bi murakkabin wa lasta bi jawharin wa lasta bi mutahayyiz. A ina ne? A kanta na ginu, a kanta ka ginu, shehunanka da nawa a kanta suka ginu. Duk shehin da zaka faɗa zan gaya maka ga inda ya faɗa, a haka yake. To kuma yau gashi, kamun kai kokawa da ni ka kai ni kar ka niki ka raba ni da muridan shehi, fara kara da shehin tukun ma ta tabbata. Dagar da muke daban, wacce kake daban, kai talla kake, mu kare aƙida muke. Talla baya gaban mu, ban taba talla ba, ina ɗariƙa ma ban taba tallanta ba. Ina da shehunnai na amma ban taba tallan su ba. In kai sha'awa ka zo ba ni'ima, in baka zo ba mu haɗu da kai kan abin da shine dole. Wadda duk kake ni bana ma na tsani mutum ya ce min ni ɗariƙa kaza nake, ce kai ta shafa, kai ta yadda take, ba abin da shafi da wuce kake. Wannan wasannin ba su da gurbi guna. Wa fi sama'i rizqukum wa ma tu'adu. In duk Kano za ya zama babu kadiri, arziki na zai zo aljihu. In duk Najeriya za ta zama almajiran Abdul Jabbar, abin da ba rabon sa ba zai shiga ba. Ni na imani da wannan, da haka nake bacci da munshari, in tashi ina abin da na ga dama, ka dinga ta ina yake samuwa. In kun ji wannan bai tsaya nan ba, ya ce ila amsali zalika. Ibn Taymiyyah ce irin waɗannan na da yawa da za mu faɗa. Walaysa fi zalika nafiyul jihati aw tahayyuz anillah. Amma duk a cikin nususun nan babu inda aka kore jiha ko aka kore jiki ko aka kore riƙar bigiri. Wala wasfihi bima yastalzimu luzuman bayyinan nafiya zalika. Ko da ma a sifanta shi da wani abu wanda a zahiri yana lazimta a kore jikin, babu. Ku ji ba, ba ma wai kore jikin ba, wata sifa da za ta lazimta kore jiki, ya ce babu ita. Fa kaifa yasihu an yakuna hadha min ad-din wal imani thumma la yazkuruhu Allah? Ta ya zai yiwu wannan abu da kuke ta faɗa, kore jiki, kore jiha, kore tahayyuzi, ya zama addini, amma Allah ya ƙi faɗa, wala rasuluhu, ko da annabinsa bai faɗi shi ba kaddu ko abu ɗaya? Wa kaifa yajuzu an yud'an nasu wa yu'maru bi tiqadi? Ta ya zai halatta ma a ce da mutane su dinga kudur Allah ba jiki ba ne, Allah bai da jiha, Allah bai da kaza, fi usulid dini, kuma a ce yana a cikin asulan addini yake, wa laysa lahu aslun amman ja'a bid-dini? Amma mu ga mu mun ritsa ku, kun kasa ga mana asalin magana daga gun wanda ya zo da addinin, ku kuka zo da shi. Hal hadha illa sarihu tabdilud din? Wannan inji Ibnu Taymiyyah ce zaka iya sashi an lissafi in ba canja addinin Allah ba. In kana son ka ga yadda aka bargaje zance, ɗauki nuniya, ba lokacin fasara, amma ku ji kaɗan. Fala in ji Ibnu al-Qayyim, fala in za'amta anna hadha lazimun limaqalikum haqqan luzuma bayani, qulna jawabatin salasin kullaha ma'lumatul idahi wat tibyani. Ta ɗaya, man'ul luzumi wa ma bi aydikum siwa da'awa mujarradatin anil burhani la yartadiha alimun aw aqilun, bal tilka hilatu muflisin fattani. Ta biyu, fala in za'amtum anna man alzumihi minkum mukabaratan alal budlani, fa jawabu nasanimtina'un nafi fi ma tad'una luzumahu bi bayani, in kana zalika lazimun lin-nass wal manzum haqqun wa huwa zu burhani wal haqqu lazimuhu fa haqqun misluhu anna yakunu shay'u za budlani. Na uku, fal jismu imma lazimu li subutiha fa huwa sawabu wa laysa za budlani.
Wallahi ba za su iya warware wannan ba. Wallahi ba za su iya. Ina faɗa da rantsuwa dan za a yi gangami ai wanda zai ma'ana in fusata su su yi mustahili. Ba a banza ake ci Abdul Jabbar, Abdul Jabbar kake ta haushi. Wannan mustahilin in muka zama ɗaya kansa kowa zai gane ya warka. Amma nan na baka daga nan zuwa shekara mai dawa warware wannan. Na baka shekara guda. Kai tsaya. Kun san baitukan nan da na ja na Ibn Qayyim, fahimtar su ba duk mutumin da yake jan larabci ba zai fahimci su. Rigimar wai kan ku ɗauka sun sami ke ce muku ba a shi su sun yi karatu ɗan izalan nada. Fahimtar wannan baitukan a cikin wannan gayyar kab da ta taru taimun raddi ba wanda za ka ɗaga ya fassara su. Ya fassara su wallahi gashi ga baitukan. Saboda na san mustan kowa a ciki ba wanda ban saurara na ji. Inda wanda zai iya zan cewa na zai iya a ciki dukkan su ba wanda zai iya. Haka magana ta ƙarshe in rufe da ita, maganar masallacin Jami'ar Rasul ita ce daganmu. Yi mana sharrin cewa na taɓa Shehu Ahmadu Tijjani, wannan sharri ne da kowa ya sani. Ban taɓa Shehu Ahmadu Tijjani, kare Shehu Ahmadu Tijjani nake kuma ƙaunarsa nake, kamar da nake cewa uhibbuhu hubba shahihi ma lahu qad zaqa da'amal faqri subba na lahu. Ban taɓa Shehu Ibrahim ba, sai dai in kare Shehu Ibrahim. Amma tunda abin ya zama haka, na tuba ga Allah, na tuba gare su. A rubuta a aji, in na kuma faɗa Shehu Tijjani ko na kuma faɗa Shehu Ibrahim, ai abin ne ya kai wani haddi, ya kamata a yi adalci. To shi ke ba kuma. Abin da nake cewa, yanzu za mu yi addu'a, a ji da kyau, za mu yi addu'a. Idan an kawo signboard ɗinmu na Jami'ar Rasulun na wannan kwari da na gaya muku sunansa masallacin mata, an kawo, to kuma fita mu je mu sake kafa shi, amma sunansa Taɓa Ka Gatsiya. Muna ba da shawara in karyawa aka yi to a kiyayi sake karya shi. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal.
Alhamdulillah, karatun littafin Alguniya kenan kuka saurara daga bakin Ashek Dr. Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Kabara, shugaban haɗaɗɗiyar cibiyar haɗin kan musulmi ta Afirka baki ɗaya, wato Ashabul Kahfi war Raqim, wanda yake gabatarwa a babban masallaci na Jami'ar Rasul da ke unguwar Tukuntawa gidan maza. An yi wannan zama ne ranar Lahadi 17 ga watan 6 shekara ta 2012, wanda ni a Najjar Kodin Santa ne tattaki wajen ɗauko muku. Ga mai neman ƙarin bayani sai buga lambar waya kamar haka: 08037683631, ko ya buga wannan lambar 08095008090, ko ya neme na unguwar Tudun Yola Gate 4 Daura Furnitures. Ma haɗa zama na gaba.